To, ‘yan uwa dangi Hausawa a hukum, yau muna 18 ga watan 11 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami, a tare da ni akwai Murna. Za mu yi fashin baki akan waɗannan hotuna da kuka gansu mun ɗora su. Waɗannan hotuna da kuka gani, ko waɗannan duka kun san fuskokinsa: Mansur Sokoto, Fantami, Zakzaky, Gumi da Sa'adu Abubakar, shugaban 'yan ta'adda Islam terrorist Fulani. Za ku ga wani mai glass wanda iya kiran kansa shi ko bai rabe ne, Allahu a'lam, amma dai ba Fulatani ne. Ga kuma wani babban ɗan ta'adda nan wanda wannan bawan Allah, inda Kiristoci sun san kowaye, da abin da muke faɗa musu za su nutsu su halkanta. Ina fata akwai Kiristoci masu hankali a tsakiyar Najeriya. Wannan odiyon ina so in sun ji su nutsu. Kiristocin tsakiyar Najeriya, ku nutsu, wannan odiyon za ku amfani da shi. Ku kalli waɗannan hotuna, ku kalli Ƙur'ani. Waɗannan suna ƙaryar addinin Musulunci. To wannan Ƙur'ani ne, jinin Bahaushe ne a jiki. Hausawa suna sallah aka shiga aka yanka mutum 370 a Sokoto. Kiristoci ba ku san labari ba, domin wannan Sa'adu Abubakar hana ko hoto i a ɗauka. Banda fa wanda aka yanka wata 2 da wuce, mutum 52 a masallaci suna sallar asuba. Banda fa mutum 200 da aka kashe a Zamfara ranar Juma'a, mutum 200 aka ɗauko su aka jera su aka yanka su. Mutum 52 a Katsina, kowa ya gani, a duk duniya an ga waɗannan mutanen. Na san za ku ce wani laifi suka yi. Laifi ɗaya, su Hausawa ne. Laifi ɗaya, ba su yarda sun shiga ƙungiyar Boko Haram ba. Ina so na faɗa wa Kiristocin ƙasar nan, domin Musulmi tuni mun riga mun fahimci wannan abun. ‘Ya'yanmu ba a san mutum dubu nawa aka kashe ba akan sun ƙi shiga Boko Haram, akan sun ƙi zagi na sauran addinai. Amma ba wanda isan masifa da bala'i da muke ciki. A ƙasar nan mu Hausawa Musulmi mun sha azaba, Hausawa Kiristoci sun sha azaba. Dama ba ta 'yan gargajiya ake magana ba. 'Yan gargajiya Hausawa, Fulani bin su suke kamar yadda ake bin zomo a farautarsa a kashe shi. Har ma yanzu a ƙauyuka babu su, sai ɗaya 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 ɗaya. Shi yasa wanda suka shigo birni suke ɓuya, muna da su da yawa a cikin birni. Ba sa iya ce su ba su da addini don kar a kashe su. Ba sa iya faɗa. Kiristoci kuma akwai wanda ake hanawa indigene, Kiristoci Hausawa a ƙasarsu ta Hausa akwai wanda ake hana indigene akan su Kiristoci ne. In suka saka sunan Hausa sai a ce wannan ba sunan Hausa ba ne, sunan Maguzawa ne. Dole Kirista Bahaushe in dai yana son wani abu, wani sa'in sai ya canja ya saka sunan Larabawa don ba sunan Musulunci ba ne. Sai ya sa Ali ko Hamza ko Ibrahim, wanda kuma waɗannan gaggagaggan kafirai ne ya daga ba suka shiga Musulunci, kuma dangin manzo ne. Mu kuma Hausawa Musulmi tuni aka lashi takobin duk abin da yake na haƙƙi na ɗan ƙasa, mu ba za a ba mu ba saboda mun ƙi biyayya. Me laifinmu? Da aka ƙirƙiro Mai Tatsi ne, Hausawa bijirewa suka yi. Miliyan nawa aka kashe a Kano? Na san waɗansu ku a cikin nan duk ba a haife ku ba. Ni kaina da nake wannan maganar da ɗan jan sauna ba ni da hankali. A lokacin nan ko ɗan kwali ba na ɗaurawa. Da yake mu wannan a sa wa yarinya hijabi, mu a gurinmu ba mu sani ba. Har aka yi mana aure mu ba ma sa hijabi. Har aka yi mana aure, kuma ni har yanzu nan ma ni ba na sa hijabi. Domin hijabi wannan ba addinin Musulunci ba ne. Abin da nake sakawa, na saka kayana na lulluɓe jikina, muna kiransa lulluɓi. Amma hijabi kamar wanda Fulani suke so mu saka na 'yan Suman, mu ba ma sa shi. Mun bijire, mun ƙi. Sai waɗanda aka fi ƙarfi, ko a kashe ubanka ko mijinka, a ce in baka yi ba 'ya'yanka ma za a haɗa da su. Yawancin Kiristoci ba ku san bala'i da masifa da mu Hausawa muke ciki ba. Ba wanda yake shan bala'i a ƙasar nan kamar Hausawa Musulmi. Na biyunsu su ne Hausawa Kiristoci. Na uku dama a cire zancen su. Su wannan kamar dabbobi ake kashe su. Abin da yasa na ce Kiristoci su tashi daga bacci, domin akwai masifa ta tunkaro su. Wannan fa shine gaskiyar da zan faɗa muku.
Wannan ɗan ta'adda da kuka gan shi wannan gashi nan na tsakiyar nan, tsakanin Pantami da wannan Bayaraben da Mansur Sokoto, gashi nan a saman Sa'adu Abubakar. Wannan da kuka ga ƙasashen Larabawa sun hana shigarsa, wani katafaren ɗan ta'adda ne. Kanada fa ta hana shi shiga. Ta hana shi shiga saboda ɗan ta'adda ne, ya yadda a kashe waɗanda ba musulmi ba. Idan ka zo, ya yadda da imanin in ka zo ka samu waɗanda ba musulmi ba ka ce su shiga musulunci, in suka ƙi, ya yadda shi wannan ɗan ta'adda aƙidarsa kenan a kashe duk wanda ba musulmi ba, a ebi dukiyarsa kuma sun zama bayi. Sun zama bayu a gurinsu. To wannan addinin musulunci da su Fulani suke shekara da shekaru, wanda yawancin al'ummar Kiristoci ba ku san zancen nan ba, sai kuke ganin duk kowa a cikin ƙasar Hausa musulmi ne. A'a, mu musulmi Hausawa, Fulani ba su yarda da musuluncin mu ba ma. Suna kiran mu maguzawa, suna kiran mu kaɗo, suna kiran mu haɓe, suna kiran mu arna. In ka ce kai Bahaushe ne, sai a ce kai ba maguje ne. Ai Hausawa maguzawa ne, ɗan Fodiyo ne ika musulunci, ya samu suna shan burkutu, ya samu suna shan giya, ya samu suna tsafi. Haka suke ce mana, wanda addinin musulunci ya zo ƙasar Hausa shekara 1250. A tarihin Kiristocin ƙasar nan, kun taɓa ji Bahaushe lokacin da ya karɓi addinin musulunci kafin zuwan Fulani? Kun san ma musulmi ne shi? Ba ku sani ba. Sai Bahaushe izo gurin ku zauna, ita ba ku san ma me ike ba, domin Bahaushe bai taɓa yawon shi da'awa ba. A tarihin Bahaushe bai taɓa yawo wata ƙasa ya ce zai shigar da wa'insu addinin musulunci ba, bai taɓa ba. Kuma a cikin ikon Ubangiji harshen sa ya yaɗu gabar da yamma, kudu da arewa. Me yasa? Saboda daɗin zama, kasuwanci, darajanta al'umma, mutunta mutane, ba kuma ma cin mutuncin kowanne addini. Saboda basic ɗin addinin Hausawa na shekaru dubbanne kafin musulunci izo, abinda duk kuke ji ana ce yana da kyau a cikin musulunci, a gurin Hausawa aka karɓa. A gurin Hausawa aka karɓe shi. Mu Hausawa muna da addini tun kafin zuwan musulunci da Kiristanci, shekaru dubbannai. A addinin mu ba a ƙarya, ba a sata, ba a zina, ba a alkawari a karya, ba a cin amana, ba a cutar maƙoci, ba a cutar dabba, hatta bishiya ba a sare ta dai in za ta cutar, reshen ta ifaɗo ko kuma ta yi faɗi a rage ta, shine ake cewa za a yi kundumi don ta kyakkyawan fitowa. Wannan shine tarihin addinin Hausa na tintintini. A ƙasar Hausa da babu kurkuku, ba kurkuku, ba maye, ba karuwa, ba almajiri, duka sai da Fulani suka zo. Mu musulmi an hana mu aikin soja, an hana mu aikin ɗan sanda, an hana mu karatun likita, an hana mu karatun law, an hana mu karatun injiniya. Ko cin makaranta muka yi, admission ma yanzu an hana mu. Fulani sun ware makarantunsu, sun gina makarantu na 'ya'yan Fulani. 'Ya'yan Hausawa musulmi ba su isa su shiga wannan makarantar ba, kuma makarantun 'ya'yan Hausawa da sauran ƙabilun da suke ƙasar Hausa, makarantun sun lalace, wasu ma shanu ake ɗaurewa. Muna da 'ya'ya wajen miliyan 10, Fulani sun hana mu ilimi. Kiristoci amma ba ku sani ba. To wannan bala'i da yake tunkaro mu ba ƙaramin bala'i ba ne. Zan ɗora muku wani abu ku ji akan wannan ɗan ta'adda da Fulani suka gayyato. Amma kafin in ɗora, za ku san in mun ce Fulani ba musulmi ba ne, suna saka rigar musulunci, suna cin mutuncinku, suna ce muku arna kafirai, arnan arewa suke kiranku. To, yanzu mu musulmi, addinin musuluncin ya ƙasa suke, saboda mu ne majority a musuluncin, kuma mun ƙi ta'addanci, mun ƙi mu zagi kowa, mun ƙi mu faɗa da kowa. Yau shekara nawa tun da muka fito muka wayar da kan al'umma muka ce ba fa mu muke wannan abun ba. Fulani yanzu shi yasa suka ɗora zafi a kanmu. Sai su je masallaci su yanka mu, in mun ce Allahu akbar su ce Allahu akbar, in mun ce ku ƙyale mu sai su ce ina Allah ku, su zagi Allah, su taka Qur'ani, abin da suke kenan. Su zagi Allah, su zagi manzon Allah, su taka Qur'ani, su kuma yanka mu, su ce ku ba musulmi ne na gari ba. Kuma mu mun san ba za mu taɓa yadda mu zama 'yan ta'adda ba. To amma Da yawanku za ku shiga ruɗu, to me isa ake haka? Akwai wani abu ina so in wayar da kan Kiristoci su fahimce ni, amma ba za su fahimce ni ba sai na sa musu wannan maganar wannan malamin, kuma inda ne sa'a da Turanci ko ba ka jin Hausa za ka fahimci abin da yake faɗa.
When Muslims go and conquer the adjacent country, what do we do? We kill them all? No. The Prophet says, the first thing you do is call them to Islam. If they refuse, then tell them Allah obliged upon you to pay taxation. In return, when enemy comes and attack your country, you don't fight. We Muslims protect you. Subhanallah, for this little money? Yes. And you enjoy sitting in your homes and in your country and live your life normally. But the ruling is for Sharia. So you do not open nightclubs, you do not fornicate. If they refuse, then we have to fight. And if we fight you, then we capture you, you become our slaves, and we take your land, and you take your... Because you refuse, I give you two good options in the coming 40, 50 years when the Muslims become strong, as they're supposed to be.
Ta, ina fata Kiristoci kun ji abin da ya faɗa. Ya ce, yani ya nuna yankan wuya, yani za a kashe ku. Yasa nake ce Kiristoci ku tashi. Shekara da shekaru wannan masifar mu kaɗai muke ƙalubalantar Fulani a kashe mu a masallaci. Zan ba ku tarihin Boko Haram. Boko Haram a Sokoto aka ƙirƙiro ta. Aka yi kiran 'ya'yan Hausawa suka ce ba za su iya kisa ba su. Lokacin nan ba a ma buɗa musu ƙaƙa ba, an ce jihadi ne za a tafi ƙasashe na musulmi inda aka yaƙi musulmi a je a kisa, a kashe waɗanda ba musulmi ba. Ba a ma ce musu wai a Najeriya ko a wata ƙasa ba, a'a, za dai a kare musulunci. Suka ce ba za su je gurin da za a yi yaƙi a kisa ba, ba za su iya ba. Zancen yaƙi na jihadi na musulunci sun ce babu. A wannan shekarar duk bahaushen da ice matasa dubu nawa Fulani suka kashe, wallahi ƙarya ike. Ƙarya ike. Ni kaina na je ni gaisuwa ta matasa ba ɗaya ba ba biyu ba. Kiristocin ƙasar nan duk ba ku sani ba. Abinda Fulani suke faɗa a masallaci, suna dasa wa musulmi ƙiyayya, su ce waɗannan arna ne, kafirai ne, kar ku ƙaunace su, kar ku so su, kar ku ci abincinsu, in sun muku sallama kar ku ansa. Abinda Kiristoci suke, abinda Fulani suke faɗawa musulmi kenan a masallaci. Ku kuke faɗa mana ku ce kuna mamaki. Sai ka ji Kirista ya ce ni na je ni na zauna a gurin Bahaushe ba ruwansa da ni, na zauna a gurinsa, ya zo gurina ya zauna ba matsala. Amma kun ki ku gano matsalar duka tana gurin Fulani. Ibrahim Kaduna ce ice kar a bar Kirista da Ibo su mulki. Yahaya Jingir ce ice a daina kama Fulani, a kama Ibo, a kama Yaraba, a kama Hausawa. Ko kun manta? Murna, ba mu labari. Faddali, me kika zo mana da shi?
أهوكم.
Okay.
قبل ما نبدأ أبغى أتكلم مع الشباب أو إذا في أحد يسمع هنا إنه لازم يكونوا متواجدين في تويتر.
لنا اليوم مرنا.
اليوم نتكلم عن الإخوان المسلمين ومين مؤسس جماعة الإخوان المسلمين اللي الآن حطوها في قائمة الإرهاب في أغلب الدول العربية وحتى الأوروبية.
Za mu magana a ƙungiyar Brother Islam wanda a yanzu an gayyato shi an kawo shi a Lagos. Musulmi Yarabawa, Musulmi Yarabawa, Musulmi Yarabawa, ku yi nesa da Musulmi Fulani a Ilori. Za su yi amfani da ku domin na ga wannan ɗan ta'adda an gayyato shi Lagos, yana Lagos, kuma na ga gaggagaggan Musulmi Yarabawa sun kewaye shi. Mutumin da an hana shi shiga Saudiya, an hana shiga Egypt, an hana shiga Canada, me i kawo shi Najeriya? Akwanul Musulmin bala'i ce, masifa ce. ‘Yan uwanmu musulmi na wannan ƙasar Yarabawa, Hausawa musulmi sun daina sallah a bayan Fulani. Hausawa musulmi sun daina auren matan Fulani.
Hausawa musulmi ba za su zaɓi ɗan siyasa ba Fulatani ba. Shi yasa yanzu Fulani sun dawo gurin ku da su da ku za su yi amfani. Kar ku cuci ɗan uwanku. Yanda mu Hausawa musulmi muka bijire muke tona Fulani asiri, ku ji tsoron Allah, kar ku yadda Fulani su yi amfani da ku ku cuci ɗan uwanku. Mu Hausawa ba za mu taɓa yadda mu ga zalunci da sunan musulunci a ƙasar nan mu shiru ba, saboda Fulani za su cutar da musulunci, za su cutar da kiristanci, za su cutar da Najeriya gaba ɗaya. Fulani ba ruwansu da addinin musulunci. ‘Yan uwana Yarabawa musulmi, Fulani ba musulmi ba ne. Fulani suna amfani da addinin musulunci ne. Ba ruwan Fulani da musulunci. Suna yaudarar ku ne, za su yi amfani da ku. Yanzu Hausawa sun ƙi sun bijire musu, yanzu kuma gurin ku aka dawo. Muddin kuka yadda aka yi amfani da ku, Allah sai ya tambaye ku. Saboda haka ina kiran wannan Yarabawa musulmi, idan akwai waɗanda suke jin Hausa, waɗanda suka kawo muku su, kun ji abin da suke wa addinin musulunci.
To an sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'intar musulmi ba ku gane ba. Akan dukkan munasaba da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahir Bauchi, haka nan su Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mishi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi, Ɗahiru Bauchi da Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja.
Ina fata 'yan uwanmu Yarabawa musulmi wannan audio zai same ku, waɗanda kuke jin Hausa ku ji, waɗanda ba kwa jin Hausa ai muku translation. Akwai masifa da bala'i da Fulani za su shiga rigar addinan nan biyu, Kiristanci da Musulunci. Kowa ya ga Elbuba. Albuba ni na tona mar asiri a ƙasan nan, na ce ba Kanuri ba ne, ba Fulatani ne. Ai ya fito ice shi Kanuri ne. Ni ce na fito yau shekara ta 2.5 ina a takin ɗin bawan Allah nan. Yanzu gashi ya fito ya yi rubutu, ya ce duk ta'addancin da ake kashe Hausawa da sauran Kiristocin ƙasar nan da shi aka ɗaura wannan abin, ya sani kafin shiga cikin addinin Kiristanci. Ka aka yi kuka bar shi har shiga cikin babbar coci ike jagorancin ku. An yi ta ɓarawo, a yi ta mabi sau. Mu Hausawa musulmi da muka gano ja'ircin Fulani ba mu yadda da su ba. Ga hinan na ɗora muku Sa'adu Abubakar shi ike wa addinin musulunci zagon ƙasa da Gumi da Ɗahiru Bauchi da Azazzagi. Murna ci gaba.
جماعة الإخوان المسلمين جماعة إرهابية لا تمثل منهج الإسلام.
Brother Islam wanda ga jigo a ciki ya zo Najeriya, Fulani sun gayyato sun kai shi Lagos. Jama'a ce wacce ƙasashen musulmi gaba ɗaya sun sa mata takunkumi. Egypt, Jordan, Saudiya, United Arab Emirates. Duka in banda a Turkiya a yanzu da Iran ba inda aka yi da wannan jama'iyyar. Da ita da Hamas da Hezbollah. Yanzu kuma insha Allah saura mu yatta Allah. Wannan jama'iyya da kuka gani akwai aƙidar da suke so hatta Kiristoci a tsakiyar Najeriya ba za a basu ba su shugabanci. Abinda za mu tattauna kenan, domin akwai ajandar da aka ɗaura ba za a taɓa barin Kirista ya ƙara shugabancin ƙasar na ba, yasa suka yi musulun musulun ticket. Shi kansa Tinubu mamba ne a wannan jama'iyyar, in ba ku sani ba ku sani. Ci gaba yarinya.
هذه الجماعة تتبع أهداف حزبية مخالفة لهدي الدين الإسلامي الحنيف.
Wannan Brother Islam against ɗin musulunci ce, tana so ta ruguza musuluncin amma ta saka rigar musuluncin domin tana yaƙar musulmi, tana yaƙar Kirista. Duk wanda bai yarda da aƙidarta ba to za ta kashe shi. Ba gashi ba ana kashe mu, ai mu musulmi ne amma kashe mu ake, kuma kowa ya gani. Ci gaba.
وتتستر بالدين وتمارس ما يخالف الدين من الفرقة وإثارة الفتنة والعنف والإرهاب.
Tana saka rigar addini amma tana ƙirƙiro ta'addanci zubar da jini, da haɗa husuma, da haɗa faɗa, da kashe al'umma da sunan addinin Musulunci. Madalla matasa da kuka bijirewa Fulani musulmi, Allah muku albarka matasan mu, ci gaba yarinya.
لذا فهي جماعة منحرفة.
Wannan jama'a ce 'yar ta'adda, kawai jama'a ce 'yar ta'adda, radical. Ci gaba.
قائمة على منازعة ولاة الأمر والخروج على الحكام وإثارة الفتن في الدول.
Ita wannan aba ce an ƙirƙiro ta don ta ƙalubalanci masu shugabanci, ta kafa shugabanci nata na kanta. Jiya mun ɗora muku Buhari. Ku koma tarihin Egypt da suka yi wannan zanga-zanga, suka ci wannan zaɓen, suka ɗaga wannan 'yan yatsu huɗu, alama ce ta wannan ƙungiyar. Bola Ahmed Tinubu yana cikin wannan ƙungiyar Muslim Muslim Ticket. Idan ba ku sani ba, musulmi ku san wannan, muna cikin hatsari. 'Yan ta'adda ne suke shugabancinmu da sunan addinin Musulunci. Kuma sun lashe takobin mutane biyu ba za su yi mulki a ƙasar nan ba. Da suke cewa kar a bar Kiristocin Arewa da Inyamurai kar su yi mulki, ba haka suke nufi ba. A taron su na sirri an ce ba za a taɓa barin Kirista shugabanci Najeriya ko Bahaushe musulmi ba. Kirista shugabanci ƙasar nan an ce ba za a taɓa bari ba, kai ba ma shugabanci ba, da kaɗan da kaɗan gwamnoni ma, hatta a Taraba da Benue, ba Taraba ba, Taraba da Plateau, ba da Benue ba, su ce Benue ba, Taraba da Plateau ana so sai an karɓe, ya zamanto musulmi Fulani su za su yi ka wannan gwamna a wannan gurin, kuma har an fara maganar ƙasa-ƙasa. Shi yasa aka ce a tashi haikan a kisan mu, saboda ba za mu ba da haɗin kai ba. Wannan sirri ne nake faɗa muku. Kun ga da na yi fushi da ku Kiristocin tsakiyar Najeriya, amma in na ji abu zai cutar wallahi ba na iya haƙuri. Ku sani zancen Ibo da ku da Ibo ɗaya ne, ana kiran ku arna. An ce arnan ƙasan nan, ba fa arnan iya tsakiyar Najeriya ba, ba dai Kirista i shugabancin Najeriya ba, ba dai musulmi Bahaushe a bashi i shugabanci ba, ko kamsila ba dai a bar Bahaushe musulmi i ba. Ko a ɗauki takarda da biro in ba ku wannan sunan nakin jihohi. Kaduna, yan kudancin Kaduna su cire a ƙwaƙwalwarsu za su yi gwamna, su cire da kuɗi da tsoratarwa da siyan manyansu, haka aka ba mu labari. Fulani in ku fito ku ƙaryata ni dan ubanku, ku ga abin da zan fito da shi. Gombe, Bauchi, Neja, waɗannan duka da Taraba za a yi ƙoƙari Taraba a dawo da ita. Gongola za a yi ƙoƙari ko da kuɗi ko da kisa. Hausawa kuma su mance da zancen za su yi wani shugabanci, abin da waɗannan 'yan ta'addan suke shirya kenan. In ba ku sani ba ku sani, in an ce muku ku tahi daga bacci sai ku ce kun iya turanci. Ana tai muku zagon ƙasa ba ku sani ba. Mu Hausawa tuni mun riga mun sani. Me isa kwanaki ne ta ihu tun lokacin da na ji abin ne ka ce a fito da wani ɗan tsakiyar Najeriya Kirista i fito takara, i fito takara, da yake kuna da san rai, kuna da munafurci, ba ku da kishi, kuka kasa. Kuna cin duniya sai zama abin gaba da faɗa har wani ike nema ya halaka ni. Ni na san abin da na sani a kanku, amma ku ba ku sani ba. Matasan Hausawa, abin da ake shiri kenan. Bahaushe da Kirista a ƙasar nan ba dai shugabancin Najeriya ba, in ji wa, in ji ƙungiyar Brother Islam. Cibiyarta tana Sokoto a Egypt, yanzu an ɗiɗɗige ta. Ginshiƙin yana Turkish, Istanbul, sai kuma Sokoto a duk duniya. Wannan guri shine gurin da ake. Ina fata Kiristoci masu hankali na tsakiyar Najeriya za su fahimci abin da nake faɗa. Matasan Hausawa musulmi, ina fata za ku fahimci abin da nake faɗa. Don haka duk wani Bafulatani ya fito takara, musulmi Hausa, kar ku zaɓe shi. A kowane mataki in ba ɗan takara kar ku je zaɓen. Kar ku zaɓe shi. Musulmi Hausa, ina kiran ku da babbar murya. Ko ga ba zance ba na addini ba ne. Haka suka faɗa da baka, musulmi Bahaushe.
Da arnan ƙasan nan ba dai su shugabancin ƙasan nan ba. Yasa a yanzu akwai abu na sirri tsakanin Kwankwaso da Bola Ahmed Tinubu. Duk wannan faɗin da kuke ji ana yi da ‘'Yan Rufa'i da Tinubu duk ƙarya ce. Su Farfesa Yusuf duk ƙarya ce. Abinda Buhari ne, Buhari ce ice baya son Tinubu. A gabanmu ta ƙarƙashin ƙasa ce Tinubu idan na nuna ina son ka ba mai zaɓen ka, zan nuna ba na son ka don kowa ya zaɓe ka. Bakin su ɗaya. Ba ku ga bayan da Tinubu da Buhari i mutu ije isa Tinubu a gaba ya tagumi, yana tagumin, to kuma zaɓe mai zuwa wa zai wannan wasan kwaikwayon a zaɓe shi? Tinubu ɗan ta'adda ne, yana cikin ƙungiyar Brother Islam. Tinubu yana cikin ƙungiyar Brother Islam. Wannan hannun ya ɗaga shi ɗan yatsu huɗu, alamar Brother Islam ce, ƙungiya ce ta ta'addanci a ƙasashen Laraba ma babu ita, wanda ya ƙirƙiro ta kuje ku yi bincike shine Hassan Banna. Ba mu minti 5 murna.
هذه الجماعة أو الرابطة الإرهابية دائما تسوق إنه الناس تنسى أصلها أو يعني العرق وتتبنى الدين، بالمقابل هم يعني الشيء اللي سووه ما له أي علاقة بالإسلام، بس هذا تمييع هوية للشعوب.
Da kyau. Ita wannan Brother Islam aikinta ta deleting ɗin identity ɗin mutane. Ta ce mutum ba ruwansa da ƙabilarsa, ba ruwansa da wani ɗan uwansa sai addini. Su ce addini ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ɗan uwanka. Kuma abin da ake a Najeriya kenan, abin da Fulani suke cewa ai ɗan uwanka musulmi, wanda ba ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba musulmi, idan ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya Kirista ne, kai kuma musulmi ne, to wancan wanda ike ƙarshen duniya wanda ba ɗan uwanka ba ya fi maka wannan Kiristan akan ba addinin ku ɗaya ba. A ƙa'idar addinin musulunci abin ba haka yake ba. Manzon Allah mahaifansa kafirai ne. Kafirai ne mahaifan manzon Allah, sun sha giya, sun ci mushe, sun yi bautar gumaka, amma bai taɓa rena su ba. Don saboda haka ku sani ku matasan Hausawa musulmi, aƙidar wannan Brother Islam yanzu mun fito muku ɓaro-ɓaro, Nasarar Islam fa ita ce number 2 a ƙasashe 52 a Afirka. Nasarar Islam take riƙe da wannan ɓangare. Hatta Egypt a hannun Fulani take a yanzu. A ƙarƙashin Nasarar Islam waye shugabanta? Sa'adu Abubakar. Ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan ƙungiya da kuke ji, Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, Ƙala Ƙato, har wannan musussuka ya fito, duka bakin su ɗaya. Su dama aƙida su tafi coci coci. Yanzu musussuka aikin da ike kenan, a zazzagi ya daina, musussuka ya kama. To da musussuka, da haya musussuka, da azazzagi, da Gumi, da Shetan of Sokoto, da Fantami, da Mansur Sokoto, da Abdallah Gadon Kaya, da Balalau, da Kabiru Gombe, da Ƙariballa, da Ɗa'ir Bauchi, dukkansu gaba ɗayansu gagga-gagga mambobi ne a Nasarar Islam, kuma gagga-gagga mambobi ne a Brother Islam, ƙungiyar ta'addanci ta duniya wacce duk wata ƙungiya da take ta'addanci a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ne. Wani hari da aka kai Amerika a ƙarƙashin ƙungiyar Brother Islam ne. Fulani suna da labari, 'ya'yansu a wani lokacin suna can a Afghanistan. Idan ba ku sani ba ku Kiristoci ku tashi. Duk wannan fashe-fashe da kuka ga, me yasa suke tura 'ya'yan suke koyan tuƙin jirgin sama? Ku je ku tambayi kanku, me yasa suke sa 'ya'yansu a sojoji? Duk inda Bafulatani yake yana ƙoƙari sa 'ya'yansa a sojoji. Tuni na ja hankalinku Kiristocin tsakiyar Najeriya, domin ku a Kiristocin ma sun fi tsanar ku, ba sa ƙaunar ku Fulani, amma kun ƙi ku fahimta. Yanda Fulani ba sa ƙaunar Bahaushe, haka ba sa ƙaunar Kiristocin tsakiyar Najeriya. Kafirai arna suke kiran ku, amma ba kwa ji. Akan ni musulma ce, in na faɗa muku abu ga abin da zai cutar da ku ba kwa ji, sai ya cutar da ku, sai kuma ku da ku ce ai dama Alimba ta faɗa. Ci gaba murna.
هذه الرابطة تهدف إنشاء خلافة، يعني هم الفلان يقولوا نيجيريا، لكن هذه الرابطة تهدف إنه هي تنشئ خلافة عالمية إسلامية.
Ta, ita wannan ƙungiya ta Brother Islam, wacce ƙungiyar Nasarar Islam da Miyetti Allah da Capital Placo da Kautal Hore gaba ɗaya suna ƙarƙashin ta in ba ku sani ba, nufinta ta yi khilafa Islamiyya, ya zamanto West Africa ƙasa ce ta musulunci. Najeriya ita ake so a kafa shari'a. Yasa Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto ice yana so ya zama sarkin sarakuna gaba ɗaya Da ya zama da shari'ar musulunci za a sa, da kowane Kirista ya biya tax. Sai ya biya tax. In bai biya tax ba, to a yaƙe shi, a kashe shi, a ebe dukiyarsa, kuma ya zama bawa. In an faɗa muku ba kwa ji, Kiristoci. Ni akan musulma ce ba kwa jin magana ta? Akan masifar da nake gani tana tunkarowa, ‘ya'yanku suna tare da ni. Ba zan iya cutar ku ba, ba zan iya jin abin da zai cutar da ku ba. ‘Ya'yanku suna tare da ni, suna bibiya ta. In na shiru na ci amana. Gashi ɗan daɗa buɗe muku ku ji.
When Muslims go and conquer the adjacent country, what do we do? We kill them all? No. The Prophet says, the first thing you do is call them to Islam. If they refuse, then tell them Allah obliged upon you to pay taxation. In return, when enemy comes and attack your country, you don't fight. We Muslims protect you. Subhanallah, for this little money? Yes. And you enjoy sitting in your homes and in your country and live your life normally. But the ruling is for Sharia. So you do not open nightclubs, you do not fornicate. If they refuse, then we have to fight.
To kun ji, Then
And if we fight you, then we
wait, wait. If you refuse, yani ya nuna hannunsa a wuyansa, a yanke wuyanku, a kashe ku. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, wanda ba kwa ji. In an faɗa muku ba kwa ji, he taurin kan tsiya. Kirista, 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 mahaukatan banza, mahaukatan wofi, wanda kwakwalwar ta zama kamar kwakwalwar mu, mu ma shashashin banza da muka bari Fulani suka yi amfani da mu shekara da shekaru, ana azabtar da mu, ana bautar da mu, ana kashe mu, an hana mu aikin soja, an hana mu aikin ɗan sanda, an hana mu karatu, an hana mu ma mu zauna lafiya, noma ma, kasuwanci an hana mu. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, kuma Kiristocin tsakiyar Najeriya haka kuke so ku zama. Shashashin banza, shashashin wofi. Ana ce ga musiba take tunkaro ku, kun tsaya kuna shashanci. Kun ji abin da ya faɗa? Yani a yanke wuyanku. Wannan da ake magana shine gashi nan a tsakiya, gashi nan mai farin mayafi a ka, shine mai wannan maganar. Zan ɗora muku ku gan shi. Kafin ma magana zan ɗora muku shi gobe ku gan shi. Gashi.
Capture you, you become our slaves, and we take your land, and you take
Ya, bar muku, ba zan ban magana ba.
When Muslims go and conquer the adjacent country, what do we do? We kill them all? No. The Prophet says, the first thing you do is call them to Islam. If they refuse, then tell them Allah obliged upon you to pay taxation. In return, when enemy comes and attack your country, you don't fight. We Muslims protect you. Subhanallah, for this little money? Yes. And you enjoy sitting in your homes and in your country and live your life normally. But the ruling is for Sharia. So you do not open nightclubs, you do not fornicate. If they refuse, then we have to fight. And if we fight you, then we capture you, you become our slaves, and we take your land, and you take your, because you refuse, I give you two good options in the coming 40, 50 years when the Muslims become strong as they're supposed to be.
To, a tarihi shine zai min alƙalanci da ni da ku. Yasa nake wa musulmi Hausawa jinjina ta musamman. Allah ya muku albarka, musulmi Hausawa. Allah ya muku albarka, matasan Hausawa da dattawan Hausawa da yara da maza musulmi Hausawa. Ina alfahari da ku. Idan na je ni ƙauyuka, na ga yadda musulmi, in na sa wani tsokane su ice to za a kawo ɗan takara Kirista da Bafulatani, sai ka je tsohuwa ta ce, "A a a, gwara Kiristan, gwara Kiristan, inda kaman good law ne, kaman good law ne." Ba sai ma good luck din ba, law suke ta, good law ne. Mun a gwara kamar good law ya fi abinci ya arha. Ai good luck mai kirki ne, mana makarantu, Fulani suka hana. A'a hajiya, ba ma son Fulani, gwara Kiristan. Amma ku da yake mahaukata ne Kiristoci, har yanzu kuna nan kuna zancen musulunci, musulunci. To kun ji dai abin da ya ce. Idan suka zo za su yi conquer. Idan suka ce ku shiga musulunci kuka ƙi, za su yi fight. In suka kama ku, Ku zama bayinsu, ko kuma ku biya tax. Abin da fa zai faru kenan. Raina ya ɓaci. I'm sorry, murna. Ba zan iya ba, zan dakata a nan.